Hayaniyar da aka yi kenan bayan tashin bambamai a birnin Maiduguri, inda ake fargaba an samu hasarar rayuka na fararen hula da dama. An ji fashewa ta farko ne da misalin ƙarfe 7 na yamma bakin kasuwar da ake kira Monday Market a cikin cincirindon jama'a, jim kaɗan bayan al'ummar musulmai sun kammala buɗe baki. Muhammad Bakura na daga cikin waɗanda suka tsira daga wannan harin, kuma ga abin da yake cewa.
Daidai inda muke hawa mashin ne, bayan mun hau mashin kenan da yan uwana mun bar gurin kenan, mun fito cikin kasuwa, sai muka ji karan fashewa bayan mu. Wallahi mun juyo mun dawo kenan cikin waga dubun dubatan jama'a gashi nan a zube, wasu sun rasa rayukansu, su kuma sun jikata da yawa. Ba zan iya ce ga adadin mutane da suka rasu ba.
Bayan fashewa ta farko an sake jin wasu ƙarin fashe-fashe a wurare daban-daban, abin da ya jefa jama'a cikin ruɗani da firgici, inda wasu mazauna suka ruga daga wuraren da suke domin neman mafuka. Wuraren da abin ya shafa sun haɗa da asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri da bakin post office. Muhammad Musa, wani mai jan a daidaita sahu ne, ya shaida mun abin da ya faru na tashin bom a bakin asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri.
Da ana hana shiga asibiti ƙarfe 7 in yayi, ana hana shigawa, ana dan jajja da mutane baya. A lokacin aka kawo shi wajen gaban wani bai, sai anan bom ɗin ya tashi. Anan bom ɗin ya tashi da shi ya kakkashe mutane, kasan mutum bakwai da wanda na gani ya kashe.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba iya samun alƙalman waɗanda abin ya rutsa da su suka mutu ko jikkata ba, inda jami'an tsaro suka isa wuraren suka killace yankuna tare da kwashe waɗanda hare-haren ya rutsa da su zuwa asibiti domin samun kulawar gaggawa. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Sai mu ci Allah kyauta. To a karon farko cikin kusan shekaru 40, shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kasance shugaban Najeriya na farko da zai kai ziyarar aiki zuwa birnin London bisa gayyatar Sarki Charles na Burtaniya domin tattauna wasu muhimman batutuwa tsakanin ƙasashen biyu. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da shirin yi wa tsarin aikin hukumar hana fasakori ta ƙasar, wato custom, garan bawul da nufin kyautata aikinta. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan mataki ya biyo bayan wani ƙuduri da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka wanda zai riƙa tattara kuɗaɗen shiga yadda dokar aiki ta tanada. Ahmadu Dankwari wani ɗan farar hula ne a jamhuriyar Nijar.
Dole sai an tsara wanda suke a tarbato kuɗin nan na ƙasa. Ƙasar yanzu tana cikin haɓaka, tana kafa 'yan ƙananan kamfanoni nata. An ba a tsara ba harkar aikin kwastan, to za a aika mana kutse, ana mana sirrin da kaya ana shigowa a kashe ƙananan kamfanin wannan namu.
Baya ga wannan kuma, shugaban na Nijar ya bijiro da wani tsarin yadda za a riƙa hukunta ma'aikatan da aka samu da laifi kai tsaye a ƙarƙashin hukumominsu ba tare da jiran kwamitin ladabtarwa na gwamnati ba. Shu'aibu Dambaji tsohon magatakardar ƙungiyar Sines ne ya yi mana ƙarin haske kan wannan tsari.
An yi sabon tsari abin da shahi duwani kenan, ko minista ko hukuma tana iya hukumci take yanke, alhali da duka wanda an ma'aikacin gwamnati idan ya yi laifi sai an kai shi gaban wannan kwamiti wanda zai nazari shi bincike shi ce ga hukuncin da za a yi. Hukunci kashi-kashi ne: na farko akwai, na biyu akwai, na uku. Na uku shine gaba damar a koyi mutum daga aiki take yanke.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ma'aikatan kwastam da aka ɗauka aiki tun shekaru 5 da suka gabata, amma har yanzu ba su fara aiki ba, abin da ya sanya ake fargabar anya wannan tsarin aiki zai shafe su. Ƙudirin ya kuma bijiro da tsarin baiwa ma'aikata lambobin yabo akai-akai idan suka yi wani abin bajinta yayin aikin su. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Gwamnatin Kamaru ta yi wa dokar mallakar filaye a ƙasar sauye-sauye, inda a ƙarƙashin sauyin wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Afrilu mai zuwa aka baiwa ƙananan sarakunan gargajiya, wato daga ta yi, damar bayar da lasisin mallakar filaye na wucin gadi. Farfesa Uba Ali Muhammad, masanin falsafa a ƙasar ta Kamar kuma masani wato kuma mai sharhi kan al'amura da suka shafi wannan ƙasa, ya bayyana mana fahimtarsa kan wannan doka.
Ministan filaye na ƙasa ya rinka soke takardun mallakan fili. To shine abin mamaki, to shi ya bayyana da wata wasiƙa na musamman, ya ce sarakunan gargajiya za su iya su ba da takardar mallakan fili kamun gwamnati ta tabbatar. To wannan ya kawo cece kuce fiye da yadda ake zato. Don me? Domin na farko, tsarin sarautan gargajiya a ƙasar Kamaru, sarki ko basarake na gargajiya yana ƙarƙashin hukuma ne. Ta yaya je ba da takarda maimakon hukuma? To wannan nan ya nuna cewa duk yanda aka yi, wannan wasiƙan da ministan filaye na ƙasan Kamaru ya bayyana Ba za ta yi wani tasiri ba, kuma ko ba juma ko ba daɗe dole ne ya zama kuma tilas she an zauna an sake shimfiɗa sabbin ƙa'idodi na mallakan fili a ƙasar Kamaru.
Farfesa Uba Ali Muhammad a Yawundiyan ƙasar Kamaru. Shugabannin ƙasashen Gini da Liberia da kuma Saliyo sun gudanar da taro jiya Litinin a birnin Conakry bayan da Gini ta tura sojojinta masu tarin yawa zuwa iyakarta da Liberia.